Amma hadisin duk da zai saba da Qur'ani, ka ce wai in mutum ya zina mai aure a je a kashe shi, aya tana cewa a cikin suratul Nur, wadzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata. Allah ya faɗi yadda za a yi wa mazinaci, kuma ya faɗi sunansa, bai rabe tsakanin mai aure da mara aure ba. A ce wai an ce a kashe mutum, kuma da jifa da maramaru, dabbar da ka siya da kuɗinka, duk abin da ga dama ka je ta, aka ce in za a kashe ta sai ka kaifafa abin kashewa, a kaifafa abin kisan dan ta samu sauƙi wajen fitar rai. Sai kuma hukuncin Allah a ce a cikin hukuncin ma in za a ɓadda, in za a salwantar da kai, kuma sai an azabtar da kai, a dinga jifanka da maramaru. Wannan duk tsara aka yi don mutane kar su yi addini, yanku don ka a shigo musulunci. Duk tsara aka yi, ba gashi Allah ya faɗo hukuncin mazinaci da mazinaciya. Yasa malamai na baya suka faɗa, jami'ul ilmi fil qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Kaga wannan ɗan qur'ani ma sun ji wannan sai su riƙe. Wannan magana sai Imam Ja'far Sadiq ne. Jami'ul ilmi fil qur'ani, duk ilimi yana cikin alqur'ani, lakin sai dai taqasara anhu afhamur rijali, fahimtocin mazaje ne take takaita, ba ta gano hukuncin a ciki. Sai a ce ana neman wani abu. Allah da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, Qur'anin bai ishi mutane ba, kuma Allah ya ce ya cika. Zai ɗaura mutane akan dogaro da abin da Allah ya san daman wannan abin bai cika ba, cikakke ba. Ba zai yiwu ba. Qur'ani ya cike yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Dan a Qur'ani ba ta waya annabi ko ɗaya.
Baika, Allah ya saka da alkhairi.
Ke yasa da an ce ga hadisin ta waya sai mu ce wallahi ƙarya ne. Ana faɗo wani mutum ya ce, wani ya ce, kuma ya ce wai annabi ya taɓa, mutum ƙarya yake wannan.
Kowaye.
Ba wani ɓata lokaci. Annabi ya fi duk waɗannan ɗin, mu shirya da annabi mu ɓata da su wannan ɗin.
Kowaye.
Aba malam, da wayan mutum mutum ya taso a birnin Kano ya ce za ka yi masa wani wayo? To ni je a wani abu ma aka turo min, wani ya ce idan aka so waye da waye aka so Mu'awiyan an faɗe shi aka ce rahimahullahu ma kar mutum ɗin aljanna. Amma Abu Talib kuma, shi Abu Talib ba wai ka faɗe shi ba, da Abdullahi ka faɗe shi ka shiga aljanna ba, su ba ma ƴan aljannan ba ne asali. Amma da waɗanda su in kama ce in an faɗe su ka ce rahimahullahu. Ko kuma mutane ake za ka ga wanda suke bin su ideology ɗin su ma an canja musu ƙwaƙwalwa. Tunaninsu ba irin na mutum ne cikakke ɗan adam. Kuma irin wannan tunanin za a ce lallai in sun zo da fahimta, wannan fahimta za a bi, to ka ce lallai ma abu fahimta ka addini, wannan ƙaryata Ƙur'ani. Abinda Allah yake so da musulmi, duk wanda ya zo da da'awa ka bar shi kayan sa, kai ma ka je ka ta. Shi duk musuluncin ma da tirsasa mutum aka yi ma Allah baya maraba da shi. Ba tirsasa a musulunci. In ka shigo da mutum musulunci ta hanyar tirsasawa, ka shigo da shi ne ta hanyar saɓo. Saɓo ne tirsasawa. Allah ya ce la, ya kore. Kar a tirsasa in za a shigo musulunci. Kai kuma ka ce sai dai a tirsasa kowa ya irin yadda ka gane. Kuma yanzu waye isa ya bugi ƙirji ya ce ga irin musuluncin Annabi Muhammadu, waye? Wannan ba dai hadisan rubuta su aka yi bayan duk sahabbai sun kare nasa. Wannan hadisan fa mamure ne kawai ake yi ba. Kuma na sha gaya mu, mamurowa ne kawai. To sahabban da kan suna cewa su aiki kaza na Adamu ma sun manta da shi. Aiki kaza sun manta da shi. Su sahabban ga Abu Musa al-Ash'ari cewa in ka je gida ka kwankwasa sau uku ba a kai sallama sau uku ba amsa maka koma. Umar ya riƙe danke shi. Yana cikin dattijan fa sahabbai. Ya danke shi. Ya ce da Abu Musa al-Ash'ari ina shaidunsa akan Annabi ya faɗa. In babu ya masa bulala ƙazafi. Wa lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80, Bulala 80 ce ta kazafi. Sai da ya sami sahabbai uku suka ba da shaida akan sun kiyaye annabi ya faɗa haka. Sannan ya sallama Abu Musa Lashari. To su sahabban da a junansu suna tuhumar junansu akan hadisin, kuma kana cewa idan sun ce eh dole ma ka rantse ka ce kamar a gaban ka ne haka annabi ya ce. Wannan abubuwa da suka faru a da sun faru. Yanzu menene malamai suka dogara da shi akan ismar annabawa? Babu hadisi, ba aya. Me suka dogara akai? Sun dogara akan tunda Allah ya ce a ba annabawa, to inda saƙo za su zo su koya wa mutane, Allah ba zai ba su taskiya tsarkin abisu ba. Taskiyar da ya ba su ta abisu ita ta nuna ba za su zo da abin da yake na son zuciya ko saƙo. Wannan kuma dalilin dalili ne akali la naqali. Da dalilin hankali na mu'tazila aka gina cewa annaba masu mai. Saboda kana dawa hadisai ya kake da shugaba, an ce sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ansa kama sauna, ni ina mantawa kamar da kuke mantawa. Fa iza nasitu fa zakkiruni, na manta ku tuna. To in ya zama annabi yana mantuwa, kai yadda mai mantuwan ne, za ka yi tunanin aya nawa ya manta, sura nawa ya manta. Dole sai ka ba wa annabi sifa ta cika, cikakkiyar sifa, har sannan zuciyarka ta samu nutsuwa akan abin da kake karɓa daga wajensa cewa cikakken abu ne, tsaftataccen abu. Bayan an ce ya faɗa haka kuma aka kuma ƙirƙiro a sallah ma ya ta mantawa ana tuna masa. Wani abu bai manta ba amma annabi ya manta. Wanda su baya suka ce su ba su yadda ba. Ba haka su baya suka faɗa ba a ci ba, suka ce su ba su yadda ba. Mu da an zo za a taɓa annabi to fa ba mu yadda ba ne. Kuma banda mu Ahlus sunna waye waye akwai wata magana kamar wato kanwata Allah. Wani littafi kamar duk abin da aka ce dole sai an yadda, babu abu.